Bayan wannan lesson ɗin da muke kira Reading Steps, wato matakan koyon karatun Turanci. Kuma wannan shine lesson 12, wato darasi na 12. Kuma yau za mu yi abin da muke kira reading long A, wato karanta wasali, dogon wasalin A. Kuma shi wannan dogon wasalin A, kamar yadda za a gani a cikin wannan karatun, yana zuwa ne ko da wasalin A ko da wasalin AI. A misali, a kamar kalmomin homophones, wato kalmomi masu sauti iri ɗaya amma ba spelling ɗinsu ɗaya ba, ba kuma ma'anoninsu ɗaya ba, shi ne tail da tell. Tell, waɗannan kalmomin gaba ɗaya ana kiransu tail ne. Ta farko tail, tail. Ta biyu tale, tale. To yanzu ga rukunin kalmomin da suke ɗauke da wasalin AI a matsayin long A, wato wasalin A. Duk yayin da kuka haɗu da kalma mai waɗannan wasulan, ku gane cewa long A ce, za ku karanta ta kwatankwacin yadda na karanta waɗannan kalmomin. Ga su nan: tail, sail, mail, hail, jail, pail. Tail, tail. Sail, sail. Mail, mail. Hail, hail. Jail, jail. Fail, fail. Suna ɗauke da wani wasali? Long A, amma a matsayin AI, wato I kenan. Sai kuma rukuni na biyu, wato rukunin kalmomin da suke da long A a matsayin wasali amma tana zuwa ne da A guda ɗaya. Misali, tale, tale. Pale, pale. Sale, sale. Male, mail. Tail, pale, sail, mail duk suna ɗauke da wasalin long A. Idan mutum ya tsinci wata kalma mai rukunin da wannan, misali kalmar mate, mate, ita ma zai karanta ta ne a matsayin mate, wato a matsayin da wasalin long A, wato da doguwar A, A mai ja kenan. To yanzu ga ɗaya daga cikin kalmomin na ɗauka na haɗa sentence da ita, wato jimla, ƴar ƙaramar jimla, domin ya zamanto kun gani a cikin misali. Misali, that dog wags tail. That dog wags tail. Wancan karen wags tail, yana karkaɗa jela. A wata Hausar yana karkaɗa wutsiya. That dog wags tail. Wancan karen yana karkaɗa jela ko yana kaɗa jela, kamar yadda kare yake kaɗa jelarsa kenan. To yanzu ku je ku yi abin da ake kira practice the rest. Ku yi practicing, wato ku yi gwaji da sauran kalmomin. Kowace kalma ku ƙoƙari ku nemo ma'anarta, ku haɗa ƙaramar jimla wanda zai zamanto ya ba ku damar ku gane ma'ana a rubuce, sannan ku karanta domin in ji sautin, ku turo shi ma mu duba kamar yadda aka saba. Da fatan kun fahimci shi ma wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar Ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.